Barka da zuwa, idan har yau ka fara shigowa, ka danna mana subscribe, kana ka haɗa da danna mana ƙararrawar sanarwa domin sani da zarar mun ɗora. Idan kuma dama tun can kai ma abocin shigowa gidan TV nan namu ne, sai ka yi danna mana liking, ka haɗa da yi mana share, sannan ka yi mana comment domin mu ji menene ra'ayinka, menene ra'ayinki a dangane da wannan bidiyon. Mun gode. Ga kanun labarin. Shugaban ECOWAS ya fitar da wata zazzafar wasiƙa zuwa ga gwamnatin Nijar. Wannan shi ne kanun labaran. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya shaida wa Majalisar Dokokin Najeriya matsayar da ƙungiyar ECOWAS ta cimma kan ɗaukan matakin soji a kan ƙasar Nijar da kuma sauran takunkuman da aka ɗaurawa ta wajen ladabtar da sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar Nijar. Shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Godswill Akpabio ya sanar da saƙon shugaban ƙasar, inda ya karanto kai tsaye daga wasiƙar Shugaba Tinubu. Har ila dai yau, wasiƙar na cewa, bayan abin takaicin da ya faru a Nijar inda aka hamɓarar da shugaban ƙasar, ECOWAS a ƙarƙashin jagoranci na ta yi Allah wadai da juyin mulki kuma ta amince da ɗaukan matakin dawo da Nijar kan turbar dimokuraɗiyya. A wani mataki na dawo da zaman lafiya a ƙasar, ECOWAS ta fitar da matsaya. Za a rufe duk iyakokin Nijar da ƙasashenmu da kuma sanya ido don tabbatar da cewa an yi biyayya ga matakin. Yanke wutar lantarki da ake kai wa Nijar da neman goyon bayan ƙasashen duniya wajen aiwatar da matsayar ƙungiyar ECOWAS da kuma datse sufurin jirgin sama daga cikin Nijar da ma wanda zai shiga ƙasar, rufe hanyoyin shigar da kaya Nijar daga Legas da kuma wayar da kan 'yan Najeriya musamman a kafafen sada zumunta game da shirin ɗaukan matakin soji a kan sojojin Nijar. Kar ku manta, har ila dai yau ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin sani da zarar mun ɗora.